شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. To, wannan sura da za mu karanta, farkonta Allah madaukakin sarki ya yi bayani akan abin da zai faru tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa junansu, wanda kamar yadda yake magana nan suratul Anfali, sura kenan wadda za ta yi magana akan ganima, ganima wadda aka samu wa wurin yaƙi. Ita wannan sura madaniyatun, a Madina an ka saukar da ita, au illa, ko kuma sai wagga aya, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka. As-sab'i famakiyatun khamsun, ya ce akwai ayoyi guda biyar wanda suka sauka Makka, aw sittun, ko kuma shidda, aw sab'un wa sab'una ayatan, ko kuma tana da aya 77. Kaga tana da aya 77 ko 76 ko 75. Na'am. Ce bismillahir rahmanir rahim. Lamma ikhtalafa almuslimuna, lokacin da musulmi sun ka samu saɓani, fi ganaimi Badarin, a cikin ganimomi da aka samo daga Badar. Qala shubbanu, samari daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda su sun ka fuskanci yaƙin, sai sun ka ce hiya lana, wagga ganima mu da mun kai yaƙin nan mu adda haƙi da ita, li'annana basharna alqitala, domin mun fuskanci yaƙi, mu mun kai yaƙin nan gaba da gaba. Wa qala shuyukhu, su ko dattawa sai sun ka ce kunna rid'an lakum, mu mun kasance masu ba da kariya gare ku, ta hatar raya ta ƙarƙashin tuta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna tsarewa idan an farmake ku, kun ka juyo to muna tarawa mu taimaka muku. Wala min kashaftum lafi'tum ilaina, idan aka kware muku, ma'ana in maci yayi maci. Mun sani abin da ya faru wurin faɗan Badar, wannan al'amari ne na Ubangiji, yana son ya gwaji girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya gwaji girman taimakon da zai yi ga addinin Musulunci da musulmi. Don wannan lokacin cikin watan Ramadana ne, 17 gare shi, hijira na da shekara 2. Sannan musulmi suna da mayaƙi guda 313, su ko kafirai suna da kusan mutum 1000. To kaga a ce mutum 313 su yaƙi mutum 1000, ko mutum 1000 ɗin nan waɗanda suke manyan mutane ne, ma'ana masu dukiya ne, sannan masu mulki ne, sannan masu gayyata ne, suna da abokai daban-daban. A ce ku 313 da an hakore ku daga garinku, kun ka hijira kun ka koma can wani gari, an ka ara maku wurin zama, ana taimakon ku. A ce yau za ku yi faɗa da irin waɗannan mutane masu irin wannan shiri, to kaga wani al'amari ne na Ubangiji. To shine yake magana nan, fala tasta'thiru biha, don haka ba za ku keɓantu ba, ya zama tasirin abin da aka samu na ganima ne ya zama naku ne ku kaɗai. Don haka sai sun kai ta jayayya. Kaga yanzu samari na cewa su adda dukiyar ganima ta faɗan Badar, su kuma dattawa suna cewa haƙƙin su ne. To shine sai Allah madaukakin sarki ya saukar da ita wannan. Yas'alunaka, cewa suna tambayar ka ya Muhammadu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anil anfali, daga sha'anin dukiya wadda take ganimar yaƙi.
Ay alganaima su ne ganimomi, liman hiya, wa adda haƙi da ita, tunda kamar yadda aka faɗi, samari su ja, dattawa su ja. Don haka sai a yi wurin manzon Allah don ya yi hukunci wa adda haƙi da ita. Qul lahum, sai Allah ya ce to ka gaya musu da samarin da dattawan, al-anfalu, ganimar yaƙi, lillahi, ta Allah ce, war rasuli, da manzon shi. Mun sani kamin zuwan addinin musulunci, zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka yi yaƙi aka tara dukiyar kafirai aka yi nasara a kansu, to ƙone ta aka yi, ba a rabawa. Eh, share ce sai a sa a ƙone ta. To amma saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya halatta ta ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine nan yake cewa ita dukiyar nan ta Allah ce da manzon shi. Yaj'alaniha, suna sanya ta, haisu sha'a, duk inda sun kaso to suna bayar da ita. Ma'ana annabi yana da damar ya ce to da wani da wani ku ɗauki dukiyar ga ku raba, tare da izinin Allah. Haka kuma Allah yana iya aikowa ce ga yanda za a raba, kamar yadda can da yake cewa wa'lamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu, ko? Kaga kenan Allah da manzon shi su adda khumusi, sai a kasa 'yan 100,000 ne, sai a ce to kashi guda 20,000 kenan na Allah ne da manzon shi. Kaga yanzu yana hannun manzon Allah. Sauran abin da ya rage kashi, abin da ya shaye kashi huɗu, to wannan na sauran mayaka ne. Kamar yadda wanda yake mahayi a bashi kaso biyu da nashi da na dabbar shi, wanda kuma yake mai tahiya ƙasa a bashi kaso guda. Mun sani idan aka yi yaƙi, dawaki da raƙuma da jakkai, duk wanda ya je bisa nashi to kaso biyu za a bashi. Ka ji adala ta addinin musulunci. Kaga yanzu kai kaso guda, jakinka kaso guda. Eh, to wannan yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya yi umarni a kai. To shine ya ce faqasamaha sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah mai tsira da aminci ya raba ita ganiman nan bainahum, tsakaninsu, ala sawa'i, bisa daidaito. Su tsahin ba su yi samun kaso bisa ga samarin, haka samarin ba su yi kaso bisa ga dattawan. Wannan shi adalcin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Rawahu al-Hakim, Imam al-Hakim shi ya rawaito wannan hadisi fil Mustadraki, a cikin littafin Mustadrak. To sannan ya ce fattaqullaha, saboda haka ku ji tsoron Allah, tunda haka abin da ya tsara ga abin da manzon shi yayi tsari akai wurin rabon nan, to ku ji tsoron Allah, ku bar jayayya. Wa aslihu zata bainakum, sannan ku kyautata, ku gyara abin da a tsakaninku. Ai haqiqata ma bainakum, shine haqiqanin abin da a tsakaninku. Bil mawaddati, shine soyayya da akwai tsakaninku, kada wagga dukiyar ta sa ku ta hitina, ku ta jayayya wa junanku. Don haka ku tsaya, waccan soyayya har yanzu tana nan, kada abin duniya rarraba tsakaninku. Haka kuma zukatanku ku danne su, kada ku bari zukatanku su yi ta ciccika suna iza ku har ku kai ku saba ma Allah da manzon shi. Eh, wa tarkin da zai haka kuma ku bar jayayya wa junanku. Mun sani asalan duk al'ummar da kaga jayayya ta shiga tsakaninsu, to halaka an tare da su. Kamar yadda Alqur'ani yake cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum, kada ku yi jayayya sai ya zama kun daidaita, sai ya zama ƙarhin ku wanda inda kun haɗu wuri guda yana da tasiri, to amma yanzu da kun daidaita sai ya zama bai da tasiri. Shine wa tadhhabu rihukum, sai ya zama ƙarhin ku ya tafi bai da wani amfani. To shine yake cewa wa ati'u Allah, sannan ku yi ma Allah da'a, ku bi Allah wa rasulahu, da manzon shi. In kuntum mu'minina, in dai kun kasance mu'mine, in ku mu'mine ne to ku bi Allah da manzon shi haqqan, ga haƙiƙanin al'amari ku bi shi, kada ku kawo naku ra'ayi ko ku yi jayayya. Allah ka ba mu ikon biyayya zuwa gare ka. Allah ka ba mu ikon biyayya zuwa ga manzonka sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Innamal mu'minuna. To sannan Allah madaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna al-kamiluna al-imana. Ka sani cewa waɗanda an mu'minai, waɗanda imanin su yake cikakke. Kaga nan Allah ne yake faɗin su wane ne an mu'minai kuma ya karɓi imanin su. Don haka duk wanda ya saba ma wannan bisa ra'ayin shi ko bisa manufar shi ko bisa aƙidar shi, ya zama kana da wa'annan sifofi wanda Allah madaukakin sarki ya faɗi, ya nuna a'a kai ba musulmi ba ne ko kai ba mai matsayin kaza ba ne saboda kun sha babban ga ra'ayi, to wannan shine asalin wane ne a mumini. Don haka in ka ji kana ciki to kai mumini ne. Za ka ji wani da zai maka gani gani ka hita batun shi da ra'ayin shi. To shine yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah, su mu'minai su ne wa'annan da idza dhukira Allah, idan an ka ambaci Allah, ai wa iluhu shine narkon shi, kyacewar shi da azabar shi, idan an ka ambace su cewa idan kun aikata kaza ko ka aikata kaza to Allah zai ma azaba iri kaza. To wayanda an mu'minai idan an gaya masu wannan, Wajilat qulubuhum, sai zukatansu su raurawa. Khafat shine sai zukatansu su ji tsoro. Wa idza tuliyat alaihim ayatu, haka kuma idan anka karanta masu ayoyin Alqur'ani wanda Allah madaukakin sarki ya saukat, zadatuhum imanan, sai ta ƙara masu ƙarfin imani, shine tasdiqan, gaskatawa. Ya zama da an ce masu Allah ya ce, shikenan sai su ji wani imani. Inda suna saku-saku, yanzu sai ga ƙarfi da himma ya ƙaru gare su. Saboda mi? Tasdiqan, gaskatawa da suke da ita tsakaninsu da Allah bisa abin da manzon Allah ya zo masu da shi. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, sannan kuma sun dogara ga Ubangiji. Kaga yanzu ai an karanta masu ayoyin Allah, wajilat qulubuhum, wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan biyu, wa ala rabbihim yatawakkaluna uku. Kaga kenan suna masu dogara zuwa ga Ubangiji. Bihi yathiquna la ghairihi, suna da sakankancewa, ma'ana suna da cikakken yadda bihi da shi Ubangiji, la gairi, la bi gairihi, ba da wani Allah ba. Kaga sun yi imani da Allah. Sannan ya ci gaba da ba da misalin su, alladhina yuqimuna salata, su ne wanda suka tsayar da sallah, ya atuna biha, suna zai kewa da ita, bi huquqiha, da lokutanta da alhukanta. Tun daga abin da ya shahi lokaci, idan lokaci sai a aje komi, a je a shiga a ci gaba da sha'anin ita sallah din. Na farko bayan shigar lokaci, a je a kimtsa akwai buƙatar tsarki ko taɓa ruwa, sai a je a yi a ƙaddama a ƙare, a zo a yi alwala, sannan a zo masallaci cikin lokaci a yi intizarus sala, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ribaɗi ne, ma'ana mai jiran sallah lokacin ta ya kamar wanda yake yana tsaron gari ne don kada kafirai makiya su kawo hari. Don haka yana samun wannan ladat. A wani ƙaunin kuma aka ce wanda ya zo masallaci ya zauna yana jiran sallah, to za a yi ta rubuta mashi gashi nan yana nafiloli, yana sallamewa, ana rubuta mashi. Don haka kaga ba asara ba ne mutum ya zo masallaci wurin sallah tun lokacin ta bai yi ba. Haka kuma idan an zo masallaci, yan uwa musulmi, a rinka shiga sahu, shi an sunna zuwa masallaci. Idan ka zo masallaci ba wuri za ka ɗiba ba, can gehe ka yi zaune. Wani lokaci sai an ce a daidaita sahu, sai ga mutane suna gwaggoriyo, dole sai sun tsaya bayan liman. Wanda inda mutum ya zo cikin lokaci, ya zo cikin lokaci, ya zo nan wurin ya zauna, ba mai ce mashi sai ka tashi. Illa ana kiyaye ka'ida cewa akwai dattawa wayanda suke masu hankali kuma masu ilimi, wayanda suke bin bayan liman, don in an samu wani kuskure sai ya zama sun tunatar da liman. Kada ya zama jahilai ne ko kuma gayu-gayu ne wanda kawai su wasa a cikin rayuwarsu, su zo su yi sahu-sahu sai su ce, kamar yadda kwanan baya wani ya irin wannan tambayar cewa wai masallaci akwai wanda adda wuri wanda za a ce ba mai zauna wurin sai shi. To akwai, don gashi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Don haka wayannan yana daga cikin alhuka, sai ka shiga sahu ka daidaita. Amma ba wai an ce a daidaita sahu ba sai ga wanda a cikin sahu yana waige-waige, yana karkarin ya jawo na bayan sahu ya ce ya shiga cikin sahu. Wannan karambani ne. Don shi wanda a bayan sahu ai yana ganin abin da a gaban sahun shi fiye da kai da a cikin sahun. Don haka in ya ga wurin shiga sai ya shiga. In bai ga wurin shiga ba, kai kuma ka jawo shi, in ya ki shigowa za ka ga bai kyauta ma ba, ka mai wuri.
Da zai auri wata, ita kuma ta ce ba ta da kuɗi, ko da tana so dai ba ta bayarwa. Magabata sun zauna an yi sulhu, shi ya ce yanzu dai bai son ta, an ce ya sake ta, ya ce a'a, sai an ba shi kuɗin da zai auri wata. Shi ne yake neman ƙarin bayani.
To shi wannan dai ana magana ne kan hul'i kenan.
Akwai khulu'i.
Eh, shi ko hul'i dama abin da ka sa namiji ya yi tsaye ya ce sai mata ta ba shi haƙƙi, ya zama duk abin da a haƙƙin ta gwargwadon hali ya kula da shi. To in sai zama ita ce take da matsala, sannan kuma tana son ya rabu da ita, sai ya ce a'a, bai yiwa ba kiman biyayya ba, sannan kuma ba ni da wata mata, ko ma ina da wata mata, haka ɗaya ki ce in sake ki, amma tun da kina son in sake ki sai ki man kul'i ki bani kaza. To kaga in sun daidaita nan shi kenan. Amma idan ya kasance kai ka cutar ta, don ka bata abinci, ka bata wurin zama, ka bata sutura, amma kuma kana cutar ta, mugunyan magana, cin zarafi, walakanci, rashin kulawa, duk ka ta batunta, sannan kuma yanzu ka ce ta baka kul'i, tunda ka gaji da ita, ka ji ba ka son ta, sai ka sallame ta. Yanzu ita mace ita take cewa a sallame ta, sai a ce ba a sallama ki sai ke hul'i, ya an san cewa ana ba ta haƙƙinta. Amma in babu haƙƙi, misali bai ba ta abinci, ko bai mata sutura, ko bai koya mata addini, ko babu kyautatawa, ko babu wurin zama, sai ta kai shi kotu. Ta ce akara maka Allah alƙali, mai gidana ni kawo ƙara gare ka saboda bai ba abinci. Sai a ce a kira shi.
Idan an kira shi, ka ji abin da matarka ka ƙararka, ka san ta, na san ta, me ya tsakaninka da ita? Matata ce. To ta kawo koke, yi bayanin abin da a matsalar ki da shi. Eh, lalle bai bani abinci. Haka ne, baka bata abinci? Eh, lalle akramaka Allah, gaskiya ba ni bata abinci. To kaga yanzu nan sai hukuma ta shiga. Don haka shi hul'i ba wai namiji kawai karan kanshi zai ce a mashi hul'i ba don ya saki mace. Ita mace ita ka biɗa hul'i idan an matsa mata, ta biɗa a sake ta, ya zama cewa tana kyautatawa amma kuma an riƙe ta ana cutar da ita, to kaga tana cewa a sake ta. To in kotu ne an ka tahi, to nan ba magana hul'i da za a yi mata, in dai an gano cewa akwai cutarwa shi mijin gare ta. Misali yanzu bai bata abinci, babu wurin zama, ba kaza ba kaza, don haka sai kotu ta ce to tunda ba ka iya yin kaza ɗin nan, to in an so a sassauta sai a ce daga yanzu zuwa lokaci kaza ka je ka gyara. Idan bai gyara ba ki dawo. To idan ta dawo sai alƙali ya buɗe wannan auren. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في النبيين، وصل على محمد في المرسلين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونعوذ بك من السلب بعد العطاء. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآتنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم احرسنا بعينك وعونك، واخصصنا بأمنك ومنك، وتولنا باختيارك وخيرك، ولا تكلنا إلى كلاءة غيرك، وهب لنا عافية غير آفية، وارزقنا رفاهية غير واهية، واكفنا مخاشي اللأواء، وكنفنا بغواشي الآلاء، ولا تسفر بنا أسفار الأعداء، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. Ya Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya fi dini wa dunya wal akhirah. Ya Allah ka ɗauke mana tsanani, Allah ka kawo mana sauƙi, ya Allah ka kawo mana aminci gida da daji. Ya Allah dukkanin mu na Allah ka san mu jumlatan, ka san mu tafsilan. Allah kowannen mu na akwai buƙatar da ta addabe shi. Allah muna tawassuli da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Abinda muke tsoro na sharri Allah ka amintar da mu. Ya Allah duk buƙatar da ta yi nauyi gare mu, da tamu buƙata da ta bayinka da suke cewa mu masu addu'a, Allah muna nan muna ta tayi. Allah ka sani mun cika alkawari. Allah ka biya bukatun nan nasu na alkhairi. Abinda ake tsoro na sharri da mu da su Allah ka amintar da mu. Ya Allah muna roƙonka jihar mu ta Zamfara Allah ka ƙara mata albarka. Ya Allah ka buɗo mana hanyoyi na arziki da zaman lafiya da tarbiyya da ilimi da addini. Ya Allah duk wanda yake tsangwama mu Allah ka tsangwame shi. Ya Allah duk wanda ka burin tarwatsa mu Allah ka tarwatsar da shi. Ya Allah duk wanda ka nuhin mu daidaita Allah ka daidaita shi. Ya Allah duk mai nufin mu kunyata Allah ka kunyatar da shi. Ya Allah muna roƙonka ka haɗa kan al'umma jihar Zamfara wuri guda. Ya Allah muna roƙonka ka haɗa mu cikin haɗuwa ta alkhairi. Ya Allah duk inda sharri yake Allah ka nisanta mu da shi. Ya Allah 'yan ta'adda Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah akwai wasu bayinka daga wasu garuruwa sun yi waya, wasu kuma sun aiko saƙon cewa suna neman addu'a akan halin da suke ciki. Ya Allah da mu da a cikin sauƙi nan da su da a cikin tsanani duk bayinka muke, sannan kuma kai adda iko akan kowa. Ya Allah muna roƙonka darajar Alƙur'ani da wannan wata na Ramadana. Ya Allah ka yaye musu bala'in da suke ciki. Ya Allah ka kawo musu aminci. Ya Allah muna roƙonka duk abin da ya tsananta gare mu Allah ka sauwaƙe mana shi. Ya Allah 'yan kasuwar mu Allah ka taimake su. Ya Allah ma'aikatan gwamnati da ma'aikatan kamfuna masu adalci Ubangiji Allah ka taimake su. Ya Allah sauran bayinka masu neman alkhairinka, ya Allah da wanda mun san su da wanda mun san su ba, Allah ka haɗa kowa da alkhairi. Ya Allah ka haɗa kowa da alkhairi. Ya Allah ka tsaya mana zahiran wa batinan. Ya Allah muna roƙonka Allah ka kiyaye mana jin mu da ganin mu. Ya Allah ka kiyaye mana hankalin mu. Ya Allah ka kiyaye mana gaban mu daga mutuwa wani sashe ko lalacewa wata gaba. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Ya Allah ka anshi addu'o'in mu. Ya Allah muna roƙonka kare mu daga tsawa da iska. Ya Allah ka kare mu daga ambaliya. Ya Allah ka sanya ma damunan mu albarka. Ya Allah makiyayan mu da manoman mu Allah ka sanya musu albarka ga hudodin su. Ya Allah muna roƙonka ka kare mu daga miyagun kaddarora, ka kare mu daga haɗarora na ababen hawa. Ya Allah ka kare mu daga girgizar ƙasa. Ya Allah ka kare mu daga gobara. Allah ka karɓi addu'o'in mu. Mu cika da Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah shi kai kowa.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.